Babban abin da ake buƙata bayan an yi aure, a zauna lafiya. Ya zama na cewa mutuwa ce za ta raba waɗannan ma'aurata. Babu wani mutum da yake aurar da ‘yarsa yake da burin ta je ta dawo. Babban buƙatarsa ta zauna lafiya a ɗakin mijinta. Kwanciyar hankalin shi ne wannan da farin cikinsa. To amma kash, abin baƙin ciki da muke a ciki a yau, za ka tarar mafi yawa auratayyar da aka ɗaura su da sunan Allah da kalmar Allah, aka yi musu fata na gari da neman albarka, sai ka tarar waɗannan auratayya mafi yawa ana samun rabuwa. Me yake kawo haka? Wato ƴan uwa mu lura, mafi yawanci wasu auratayyar kafin a yi an riga an kwashe albarkar da ke cikin auren. Domin mutum ne zai yi aure, ga yadda sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta tsara neman auren, amma sai ka tarar mutum ba zai bi wannan sunna ta annabin rahama ba, sai ya bi son zuciyarsa. Kaga ko duk mutumin da ya bi son zuciyarsa, yayi watsi da karantarwar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, to dole sai ya samu matsala a rayuwarsa, kuma sai an samu ƙarancin albarka. Wani auren kafin a yi tsakanin shi angon da amaryar, mu'amala ta shiga tsakaninsu, sun kasa haƙuri da junansu, har sheɗan ya yi tasiri a tsakaninsu. Bayan wannan ƙazanta da ta gudana a baya, wanda shi ya sani ita ta sani, sai kuma a zo a ce an yi ɗaurin aure ta tare a ɗakinsa. To kaga wannan dole a samu matsala. Wani auren tun daga wajen ɗaura shi, kafin a ɗaura auren da bayan ɗaura shi, an gayyato fushin Allah. Bidi'o'i ne da al'adu da abubuwan da Allah bai yarda da su ba, su aka baji, aka yi ta saɓa wa Allah. Albarkar da ke cikin auren an kwashe ta tun kafin a yi auren da kuma bayan an ɗaura auren. To ƴan uwa, ku gaya min ta yarda in ba taimakon Allah aka samu ba, mutum ya tsokalo fushin Ubangiji, ya saba wa Allah, kuma ya ce yana neman albarka. Ku lura da kyau, auratayya da aka yi na iyayenmu da kakanninmu magabata, yawanci iyaye ke haɗa auren. Shi da zai yi auren bai ganta ba, ita bata gan shi ba, iyaye ke haɗa auren. Amma da izinin Allah idan aka zo aka yi auren, sai ka ga an zauna lafiya. Kadiba auratayyar iyayenmu da kakanninmu, mutuwa ke rabawa. Mafiya yawanmu in ba mutuwa ba, mun taso mun samu iyayenmu suna tare, mun rayu ƙarƙashin inuwarsu. Mafi yawan gidaje za ka tarar mutuwa ke rabawa, ana zaune lafiya. Kai daga gani ka san auren akwai albarka da kwanciyar hankali. Amma a yanzu shi ya gani yana so, ita ta gani tana so. Kalli irin soyayyar da ake bugawa kafin a yi aure. Wayan nan ta hannu, wani bai iya bacci sai da hoton yarinyar da zai aura a ciki. Dibi irin ƙauna da ake nuna wa juna. Me yasa? Su suka zaɓa wa kansu, amma kuma da an yi auren, in ba sa'a ba, sai ka ga fitintunu ya biyo baya. To ina mai tabbatar muku da cewa mafi yawan abin da ke kawo waɗannan matsaloli, sanya ƙafa, shure fatali da watsi da abin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya ɗora ma akai.